Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu Allah ya kawo mu tare da kun san shi, yana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood 100%. Don ba da ban su ba da komai na industry ya zama to sai a hankali. To su ne masu tsarawa, shiryawa, ba da umarni, duk wani producer, duk wani artist wanda zai fito a fim da bazarsa suke taka rawa, mai kyamara da bazarsa suke taka rawa, duk wani dai crew na harkar fim da bazar waɗannan bayin Allah suke taka rawa. To yanzu da farko za ka faɗi sunanka, bacin ka faɗi sunanka sannan za ka gaya mana takaitaccen tarihin rayuwarka.
Sani Ahmed Kankarofi. An haife ni a cikin birnin Kano a wata unguwa da ake kira Kankarofi. Kuma a cikin birnin Kano na girma. A birnin Kano ne primary school, ne secondary school. A cikin kuma Kano na fara higher institution ɗina, inda na yi School of Technology. Daga baya na samu admission zuwa Kaduna Polytechnic. A Kaduna Polytechnic a nan na samu diploma, na samu advanced diploma. A diploma na na farko da na fara yi a Kaduna Polytechnic, na yi diploma na through wani course da ake kira printing technology, inda a ƙarƙashin printing technology ne graphics.
To yanzu za ka gaya masu kallon ka, masu sauraron ka, a harkar industry waɗanne abubuwa ka ɗauka wanda kake gabatar da su da kanka?
To, abubuwan da na ɗauka ai suna da yawa in dai a masana'anta ce ta harkar fina-finan Hausa, ba kuma na Hausa kaɗai ba, har da na Turanci.
To masha Allah, yanzu masu kallon ka za su zo ka gaya musu duk wani abu da kake yi a masana'antar Kannywood, har da ɓangaren Turancin ma duka.
Na farko zan fara ɗauko a bari mu ɗauko harkar rubutu. Ina yin rubutu, ina rubuta labarurruka waɗanda suka shafi irin diramomi da ake yi na daɓe, irin waɗanda yawanci NGO sun fi amfani da su, waɗanda sukan zo a wuraren tarurrukan su a gaban sarakuna ko masu faɗa a ji ko 'yan siyasa don wayarwa da mutane kai. A wannan gaskiya na ƙware sosai a wajen rubutawa, don ba zan iya ƙirga iya adadin waɗanda na rubuta kan dirama ta daɓe ba. Sannan idan muka dawo a harkar mu kuma wacce muke yi ta cikin Kannywood, aƙalla a yanzu dai na san na rubuta labarai da hannuna za su kai kaman guda 50.
Yanzu haka?
A yanzu haka. Kuma a cikin 50 ɗin nan da na rubuta, babu wanda ba a yi shi ba ya zama fim.
To za ka iya gaya masu kallon ka adadin kamar guda 10 a ciki?
To, a cikin waɗanda na rubuta kuma suka zama fim, wasu a ciki ni ne directing, wasu kuma ba ni ne directing ba. Aƙalla zan iya kawo akwai Kaico, akwai Ƙarshen Alewa, akwai Baƙar Inuwa, akwai Juyin Yanayi, akwai Rabe da Ɗan Liti, akwai Auren Makaranta, akwai Kayi wa Kanka, akwai Ɗan Abu Direba, akwai wani fim da akwai Habila, akwai Jirwayen Jini.
To masha Allah, yanzu masu kallon ka za su kalli waɗannan fastoci na wannan fim ɗin. To wannan shine fim ɗin Baƙar Inuwa wanda oganmu ya faɗi sunansa kuma kun gani fastarsa. Ga Kaico shi ma ya faɗi sunan shi, ga fastarsa nan ma an gama aikinsa, yanzu haka saura fitansa a kasuwa. To wannan shine Gyara Kayanka. Eh, shine Gyara Kayanka.
Kaɗan yi wide shot and abin.
Sa stop ka gani. Wannan shine fim ɗin Fagolo wanda ni Sani Ahmed Kankarofi na shirya shi, wanda Mansur Sadiq ya ba da umarni, shahararren marubucin nan kuma Nazir Alkanawi ya rubuta shi. Sannan wannan fim Al'ajabi, wanda ni na rubuta shi na kuma shirya fim ɗin, Mansur Sadiq ya ba da umarni. Shi ma yana ɗaya daga cikin fina-finan da nake ji da su, Wanda labarin nan ya rubutu kuma ya ɗauki wannan shirin, wanda ni na rubuta shi, ni kuma na bada umarnin shi. Bakar Inuwa shi ma shiri ne wanda ni Sani Ahmed Kankarofi na rubuta shi na kuma bada umarni, wanda yake ɗauke da darussuka na rayuwa tsakanin iyaye da 'ya'yaye.
To oganmu, su wayannan shahararrun fina-finai da muka gani gaba ɗaya an yi aikinsu kenan?
Ai duk waɗanda ka gani an riga an yi aikin su, har sun riga sun fita kasuwa. Tunda aƙalla a yanzu waɗanda na rubuta, iya sani na ƙwaya 30 a cikin 50 ɗin nan ba wanda bai shiga kasuwa ba. A yawanci gidajen TV irin su Arewa 24, irin su Daɗin Kowa da DSTV duk sun haska waɗannan fina-finai a ciki. Wasu kuma a cikinsu na samu nomination a AMA da WEMA, wani kuma kamar Gyara Kayan Kama sai da na samu kambu da shi, tunda short film ne muka yi akan shaye-shaye, amma shaye-shayen na tsakanin matan aure ne, wanda a kansa na ɗauki best short film of the year a 2018.
To yanzu misali, ya kake ganin yadda kasuwar harkar fim yanzu, ƙasa take ko kuma sama take? Idan kuma kana da wata shawara za ka iya bayarwa ga 'yan kasuwa masu siyan fim su buga shi su siyar wa jama'a su siya, ya kake gani yanzu?
To, abinda ni nake gani, harkar fim a Kannywood ne muke cewa ƙasa take yi. Amma kuma a Northern Nigeria da Nigeria gaba ɗaya, ni a wurina sama take yi. Saboda kamar mu a nan ne mun saki layukan yadda ya kamata a ce mun bi. Saboda idan muka ɗauki yadda duniyar take tafiya, mun san da cewa dai kamar wani revolution ne ya shigo cikin harkar fim da ko ina an ɗan samu irin waɗannan abubuwan. To amma idan da mun yi sticking akan wasu al'amuran da suka shafi yadda muke production na fim ɗinmu, da har yanzu kasuwar mu ba ƙasa take ba, mu ma tana nan a sama, sai dai mu ce kasuwa babu daɗi. A misali, akwai ƙungiya wacce ba a daɗe da kafa ta ba, a last year aka kafa ta, ana kiranta Association of Northern Filmmakers Nigeria, wanda gaba ɗaya a jihohin da suke ƙarƙashin Northern Nigeria filmmakers su ne suka haɗu suka zo suka ce to bari mu zo mu haɗu mu kafa wata ƙungiya wanda kuma za mu dawo mu ga yaya za mu yi reviving yadda ake harkar fim a Northern Nigeria. Wannan ƙungiya da aka ƙirƙire ta, a yanzu haka ma ni ne national secretary na wannan ƙungiya, wanda kuma mun yi achieving abubuwa da yawa, kamar irin zaman da muka yi da National Film Censorship Board a ainihin head office su da ke Abuja, da kuma a Film Corporation, wanda su ma mun zauna da su, da kuma wasu other bodies haka irin su Minister of Information. Duk waɗannan mun zauna da su, mun nuna musu hanyoyin da muke ganin su ne mafita a cikin fina-finan da ake yi a Najeriya, wanda su ma sun yi murna da marhaba da irin abin da muka zo da shi, kuma suna goyon bayan mu 100%. Sannan kuma idan ka ɗauka kaman kaga a last year ne aka bani a shugabanci na wata ƙungiya da ake kira Screen Guild Writers of Nigeria, wanda aka bani shugabancinta na jihar Kano, ta marubuta ce masu rubuta fina-finai ta ƙasa, amma headquarter ta a Lagos take. To kaga through wannan mun zo mun gano wasu abubuwa da yawa waɗanda mu mun sake su a baya a wajen da muke rubutun mu. Misali, yanzu zaka iya tara marubutan mu, in ka ce mutum ya maka rubutu na fim da bai fi minti 5 ba, in ka je ka gaya masa labarin, sai je rubuto ma da minti 30 ko awa 1.
Tabbas haka ne.
Saboda bai ma fuskanci ya nakan ɗauka cewa idan na rubutu, a'a, darakta ne ya sanya zai yi cutting, ya cutting ya zo kaza, ba haka yake ba. Duk komai sai muna da ilimin shi. To mu kuma a nan muna kara zube, ba ma fita mu je mu nemi ilimin rubutu.
abu.
Ko da mun tare shi, tunda ba zuwa muka yi aka koya mana shi a makaranta ba, to kamata ya ko da mun tare shi, to tunda ka yarda ka ɗauke shi sana'a, ka iya shi, to ka nemi sani a kan shi. Tunda ko Allah da kansa cewa yi nemi sani a kaina kafin ka bauta mun.
Gaskiya ne.
To wannan shine. Sannan kuma kaga through wannan ƙungiyar a Through ita, ka gani, maganar Allah, na koyi yanda ake yin wasu irin rubutu da mu ba ma yin shi a nan. Yanzu idan ka ɗauko labarin ka ka zaunar da ni kai awa 1 kana bani labari, ka ce a minti 10 zan rubuta ma shi, a guje zan rubuta ma ƙasa da minti 10.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu na ƙware. Tunda ina da mutanen da nake a Lagos da suke ɗauko na Turanci, series na Turanci, suke turo min da shi, wanda su kuma biya na ake yi. Nake mai da shi kuma na Hausa. Wasu kuma na gidajen rediyo ne suka ce na Turanci ake so yanzu a mai da su su zama na talabijin. Wanda kuma duk waɗannan ana kawo min su ina yi. To kuma through wannan ƙungiya ni kuma nakan nemi ƙananan marubutan nan, sai in rarraba musu, in ce kai je ka fassaro wannan, ga yanda yake, kaga rediyo ne. Babu wani treatment da aka ba ma labarin, ba a ce ma nan gida ba ne, nan kaza ba ne, nan kaza ba ne. To je ka zauna in ga taka kwakwalwar, rubuto min episode ɗin nan. In ya zo za mu yi gyara, kuma shi ma biyan sa za a yi in yayi. To kaga ko ta nan ɓangaren ma an samu Ci gaba.
ci gaba.
Sannan kuma yadda na fuskanta, yawancin rubutun inda muke failing, mun fi ɗaukan fagen soyayya. Ba mu cika amfani da yanda muke tafiyar da al'amuranmu mu dinga mai da su su zama labarai irin na talabijin ba. In ka ɗauki kamar shirin Daɗin Kowa, me yasa shi ya fice na Arewa 24? Ko ka ɗauki Kwana 90, me yasa shi ya fice? Saboda sun ɗauko abin da yake damun mu da ba mu saba ganin sa a talabijin ba, sai dai mu ji shi a labarai ko a rediyo ko a waiwaiwai da abin da za a zo a yi ta ƙara mana.
A wai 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 ma.
To amma kaga da suka ɗauko wannan salon, ya ka gan shi? Ya karɓu ko bai karɓu ba?
A yayi ai waɗannan shiri guda biyu masu farin jini ne.
To mu ma dole sai mun saki soyayyar nan mun haƙura da ita, tunda dama can ai ba ita ce main priority na malam Bahaushe ba. Akwai soyayya amma ba irin yadda muke yin ta ba, saboda muka ɗauki yadda muke yi mu ya shafi Indiya ne. Ba al'adar malam Bahaushe ba ce muka ɗauko.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, to wannan shine gaskiya a taƙaice.
To yanzu a.